Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shirin namu na Daga Wasiƙunmu. Wata wasiƙa ta take cewa wai a cikin maza da mata waye ya fi buƙatar wani? To wannan magana tana da zurfi gaskiya, amma magana ta gaskiya kowa yana buƙatar juna, ba wai ɗaya ya fi ɗaya ba. Bari mu gani, a zamantakewa kowa yana buƙatar kulawa, fahimta da kuma goyon baya. Waɗannan ba na jinsi ɗaya kaɗai ba ne. A iyali, aure da tarbiyya suna buƙatar haɗin kai tsakanin namiji da kuma mace. A zuciya da tunani, kowa yana da rauni da kuma ƙarfi, suna cika juna ta hanyoyi daban-daban. A rayuwa gaba ɗaya, namiji yana da abin da mace batta da shi, haka ma mace. Don haka ba daidai ba ne ba a ce wani jinsi ya fi wani jinsi buƙatar ɗayan. Buƙata tana zuwa ne daga mutum zuwa mutum, ba wai daga jinsi zuwa jinsi ba.